Soyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya wallafar Maryam Ahmad Faki. Bayan Abu ya tashi ya bar wurin, Ummu ta daura da cewa, "Fatima, kin bani mamaki, ina ganin ki yarinya mai hankali, ashe ban sani ba kin riga da kin canja da yadda na san ki. Ki rasa wanda zaki yi wa butulci sai Faruk wanda yake da zumunci da ganin girman manya, shine zaki nuna kin fifita wani a kansa. Tun yaushe Abin ya raba ki da wannan doctor din? Ya ce ki bashi haƙuri, kina da wanda zaki aura, shine kike so ki nuna masa bai isa da ke ba, kika ci gaba da soyayya da shi. Ko a fuska kika nuna wa Faruk wani abu, to ban yafe miki ba." Tana gama faɗin haka ta bar gurin. Yaya Aminu miƙewa ya tafi, ko kallon inda nake bai yi ba, ya rage daga nisan Yaya Khalil a falon. Ina tunanin zai ce min wani abu, ga mamaki na bai ce min komai ba. A fuskarsa na gane shi ma bai ji daɗin abin da na yi ba. Tashi yayi ya koma ɓangaren sa. A raina ina ƙara mamakin canjawar Yaya Khalil, inda a da ne ya ga an min wannan dukan ya dinga bani haƙuri kenan, amma yanzu ko magana bai yi min ba, ballantana na sa ran zai bani haƙuri. Ganin ne kaɗai na yi saura yasa na tashi na tafi ɗaki na dan na gasa jikina, saboda ko'ina a jikina babu inda baya mun ciwo. Tun daga wannan lokacin na rage fitowa falo, babu kuma wanda ya damu da fitowar tawa, tun da dai fushi suke yi da ni. Yaya Faruk na kira a waya, sai dai hirar tamu ba ta yin wani armashi, saboda dukkan abin da ya ce min sai na ga dama nake bashi amsa. Da ya tambaye ni me da me nake so ya sa min a akwati, kin faɗa masa na yi. Da ya matsa min nace dukkan abin da ransa yake so, size ɗina kawai na faɗa masa. Babu yadda bai yi ba akan mu tattauna akan bikin, amma na ƙi. Ganin hakan da nake masa ne yasa yayi fushi ya rage kirana, sai ya kama yake kirana. Nana Khadija kuwa yanzu shakuwarsu sai ƙara gaba take yi da Yaya Faruk. Yanzu sukan zauna da ita, yakan janta da hira. Yawancin hirar tasu yana faɗa mata yadda yake so na ne. Hakan yana bata mamaki sosai, ganin Yaya Faruk muskili ne wanda bai damu da kula mata ba. A yanda ta ji Yaya Musab yana yawan faɗa, sai take mamakin yadda yake faɗa mata yadda yake so na. Lallai ta tabbatar da san da yake min ba ƙaramin so bane. Bata san bikin Yaya Faruk ya matso kusa ba, sai da ta je gidan su Yaya Musab din sannan ta ji suna maganar bikin da Anti Maryam. Tun sanda ta ji maganar bikin ta rasa yadda za ta fassara yadda take ji a ranta. Ganin abin zai dame ta yasa ta watsar da tunanin da yake so ya zamar mata matsala. Lokacin da suka haɗu da Yaya Faruk ne take masa fatan alkhairi a auren da zai yi, ta kuma yi masa korafin cewa me yasa bai faɗa mata bikin ya kusa ba. Ba ta haƙuri yayi akan mantawa yayi. Shi kansa Yaya Faruk yana ganin mutuncin Nana Khadija saboda ya ta ɗauke shi kamar yayanta. Sannan nutsuwarta da kamun kanta da rashin hayaniyarta na ɗaya daga cikin abin da yasa yake ganin mutuncin nata. Shi ma sai yake jin ta kaman kanwarsa. Ko su Yaya Musab da Anti Maryam suna mamakin yadda yake zama yana hira da ita, duk da dukkan su ba ma abota surutu bane. Yau ina zaune a ɗaki na kamar yadda na sabar wa kaina. Yaya Khalil ne ya shigo da sallamarsa. Amsa masa nai na kauda fuska saboda shi ma yanzu ya shiga cikin san wanda ba su damu da ni ba. Murmushi kawai yayi ganin yadda nayi, yace, "Fatima, zuwa nayi na baki shawara a matsayina na dan uwanki wanda ya damu da damuwarki, wanda kuma baya son ki sa kanki cikin wani hali." Jin ban ce komai ba yasa ya ci gaba da cewa, "Fatima, abubuwan da kike yi kwata-kwata ba su kamata ba a matsayinki na ya mace. Da na yi niyyar na zuba miki ido kamar yadda kike so a ƙyale ki, sai na ga ba zan iya ba. Yanzu har kin manta sharaɗin da na gindaya miki in dai kina so mu shirya shine ki so Yaya Faruk. Ko da yake na lura da ke zaki iya batawa da kowa in dai akan doctor ne, tunda yanzu gashi kin zaɓi ki zauna a ɗaki ke kaɗai, kina ganin idan kika yi hakan za a gane kina fushi. To bar na faɗa miki ki ji, ki haƙura da Dr. Sadiq, tunda Sabu da Ummu sun nuna sun fi son ki auri ɗan uwanki. Ni da Yaya Aminu ma mun fi son ki auri Yaya Faruk ɗin. Me zai sa ba za ki dubi hakan shi zai fiye miki alkhairi ba, tunda kowa shi yake so ki aura? Duk abin da kika ga yawan mutane na ki, to ya kamata ka haƙura da shi. Duk kuwa da irin son da kake masa, zai iya yiwuwa abin ba alkhairi bane a gurinka. Ko da yake ke kin yi nisa a makauniyar soyayya wadda ba za ta bari ki fahimci hakan ba. Wannan shawarar ina baki ne a matsayina na yayanki. Na san komai daren daɗewa za ki tuna da shawarar da na baki. Na san a yanzu ba lallai ki ɗauki hakan da muhimmanci ba. Ki zauna ki yi karatun ta nutsu, ko don gudun ɓacin ran iyayenmu da kuma zumuncinmu da zaki ja ya samu rauni ta dalilin ki. Ina fatan za ki yi amfani da shawarar da na baki. Na bar ki lafiya." Yana gama faɗin haka ya bar ɗaki na ba tare da ya ji nawa jawabin ba. Tabbas na san dukkan abin da Yaya Khalil ya faɗa gaskiya ne. Ni kaina da zan iya amfani da shawarar da suke bani da na bi. Sai dai matsalar zuciyata ta riga ta daina ɗaukar shawarar kowa a dalilin san doctor. Kasancewar takunkumin da Abbi ya sa min.
Na hana ni fita ba ƙaramin takura min yayi ba. Yanzu ba ni da halin haɗuwa da doctor sai dai a waya. Na faɗa masa dukkan halin da ake ciki, ya nuna min cewa kar na damu, dukkan abin da za a yi min in dai za mu cimma burinmu to babu matsala. Sanda nake wa Sadiq bai sa na hango illar abin da nake yi ba. Ni ko da yaushe shine in kasance da doctor a cikin raina. Da wannan nake samun ƙarfin gwiwa, amma maganar gaskiya halin da 'yan gidanmu ke nuna min a yanzu yana damuna. Dan duk wanda ya san na a da ya san na canja, dan har wata rama na yi. Duk wata kulawa da Ummu da Sa'abu har ma da Yaya Khalil suke nuna min a da yanzu babu wannan. Gashi yanzu shirinmu da Anisa ya ja baya, ba wani cika zuwa ta yi ba. Tun lokacin da ta zo gidanmu muka samu saɓani da ita akan maganar Yaya Faruk. Duk da ina kewarta sosai, kasancewar yadda muka shaƙu da juna tun muna yara. Hakan ba zai sa na rabu da burin zuciyata don na faranta mata ba. Muna waya da ita dai jefi jefi. Ranaku na ta wucewa inda bikinmu ya kasance yau saura sati 3. A ranar kuma aka kawo akwatuna set biyu, da wanda Abu ya haɗa da kuma na Yaya Faruk. Kowane set akwatuna uku ne da kit, haka ma na Yaya Faruk kowane set da kalarsa. Kayan ne dai na gani na faɗa. Akwatunan kaɗai ma abin kallo ne, ballantana je ga kayan ciki. Baki ba zai iya fasalta irin kayan da ke ciki ba sai dai gani da ido. A ranar ne na samu na roƙi Abu akan ya bar ni na je gidan su Halima. Jin inda za ni yasa Abu ya ce Yaya Khalil ya kai ni ya ɗauko ni. Ko da muka je gidan su Halima, da ƙyar na roƙi Yaya Khalil akan ya je ya dawo. Da cewa yayi sai dai ya jira ni. Ina shiga muka gaisa da maman su, kana muka wuce ɗakin ta. Hira muka dasa sosai ta yaushe gamu. Mai aikin su ci ta kawo min kayan abin sha da abinci. Ko kallon abincin ban yi ba saboda a halin damuwa nake ciki. Ko kallon abincin ban yi ba saboda halin damuwar da nake ciki. Na fi buƙatar mai kwantar min da hankali akan wani abinci. Drinks na ɗauka na sha. Halima ce ta matsa min da tambayar dalilin ramar da na yi. Ganin abokin kuka ake faɗa wa mutuwa yasa na kwashe komai na faɗa mata. Har ya zuwa yanzu halin da nake ciki. Halima ce ta numfasa kana ta ce, gaskiya Fatima kina cikin wani hali. Dole ne a tausaya miki. Sai dai gaskiya ni ban goyi bayan ki akan ki tafi wani gurin ba. Gara ki yi ta bawa su Abba haƙuri akan su barki da wanda kike so. Ki ci gaba da nuna musu yadda kike jin doctor a ranki da halin da zaki iya shiga idan ba shi kika aura ba. Na san za su fahimce ki, ko kuma ki je ki samu daɗin su Yaya Faruk din ki yi masa bayani. Na san shi zai so farin cikin ɗansa. Dan ba zai so ɗansa ya auri wacce ba ta son sa ba. Haka kuma ba zai so zumuncin su ya samu rauni saboda wannan auren ba. Girgiza mata kai nayi kana na ce, Halima, babu wata dabarar da zan bi wadda tafi sauƙi illa in yi tafiyar nan. Gurin da za ni ba mai cutarwa ba ne, da kunya in tunkari daɗin su Yaya Faruk da wannan maganar. Gaskiya ba zan iya ba. Dadi da Momi sun nuna min soyayya, su Abu ba za su saurare ni ba. Dan baki ga yadda suka nuna bacin ransa akan maganar nan ba ne. Yaya Faruk ma ba zan iya tunkararsa da wannan maganar ba. Dan ba zan so ya shiga wani hali saboda ni ba. Kawai ki taya ni da addu'a Allah ya sa komai ya zo cikin sauƙi. Cikin tausayawa Halima ta ce, amin dai Fatima, insha Allahu zan dinga saki a addu'a ta. Da kyar Halima ta tilasta min na ci abincin da mai aikin sa ta kawo min. Babu laifi na dan ci abincin dan na daɗe ban ci abinci mai yawa irin sa ba. Haka Halima ta ci gaba da bani shawarwari. Hakika na ji daɗin shawarwarin da ta bani. Kiran Yaya Khalil ne ya katse mana hirar da muke yi. Sanar da ni yayi yana ƙofar gida yana jira na. Sallama muka yi da ita cewa akan sai mun haɗu da ita a waya. Ko da muka koma gida ban nuna musu komai ba. Falo na zo aka yi ta hira da ni. A fuskar su kadai da na kalla na gane sun yi farin ciki da yadda na sake, da alama na haƙura da ƙudurin su. Jin daɗin hakan ne yasa bayan na koma ɗaki Ummu ta shigo ta ƙara min nasiha tare da bani magungunan da za su gyara ni. Saboda ban san ta yi fushi da ni yasa na amshi magungunan na sha, ba wai dan magungunan na da daɗi ba. Hasali ma wasu da na sha ji nake yi kamar na yi amai. Abba ma ya kira ni ya ƙara yi min nasiha sosai, na nuna masa babu komai na haƙura. Sanda Ummu ta ce in zo ga kayan akwati ban musa ba dan bana son ta zargi ko har yanzu ban haƙura ba. Gaskiya iya haɗuwa akwatunan sun burge ni, kai da gani ka san mai tsada ne. Kayan ciki kuwa na san kuɗi yayi kuka, na san ko daɗi da momi kaɗai Allah ne ya san kayan da suka zuba a ciki, bare har da na Yaya Faruk da ya ce zai ƙara min. Ko ni idan na ce kayan bai yi min ba na faɗi son raina ne. Gaskiya sun yi bajinta sosai a akwatunan da aka kawo. Haka Ummu ta sa mai gyaran jiki ta zo ta fara min gyaran jiki. Anisa ma ta zo don mu tattauna akan yadda bikin zai gudana. Na sanar da ita cewa babu wani event da zan yi sai walima. Da ta matsa min sai na ce kawai na bar mata wuƙa da nama ta tsara dukkan yadda take so bikin ya gudana. Hakan da na ce mata ta ji daɗi. Yau bikinmu ya rage saura kwanaki 10. Sai shirye-shirye ake yi ta ko ina kasancewar abin na gida ne. A yau ne kuma muka shirya tafiyar da Zan yi da doctor. Kayana na haɗa irin jakar matafiya, na ɗebi abin da zan buƙata. Sai da na fito falo na ga babu kowa, don gudun kar a samu matsala sai da na je ɗakin Ummu na ga tana bacci. Dama na san iya Talatu ba ta nan, Ummu ta haike ta. Hakan yasa na ƙara fita parking space na ga babu motar Yaya Khalil. Dama na san Abbu baya nan. Da wannan na samu ƙarfin gwiwar ɗauko jakata na fito cikin sanda kar wani ya ji takun tafiyata. Cikin sa'a kuwa da na zo bakin gate babu kowa, don haka da sauri na buɗe ƙofar a hankali na fita. Sanda na fito daga gidan na ji wasu hawaye sun zubo min masu zafin gaske. Zuciyata na kwaɓata akan abin da zan aikata ba mai kyau ba ne. Zuciyata tana umarta ta akan na koma gida. Abin da nake shirin aikatawa zai iya janyo min fushi a gurin iyayena da kuma ƴan uwana. Amma wata zuciyar gaya min take, ai wurin da zaki ba shi da wata matsala, zaki dawo idan lokacin bikin ya wuce. Da wannan na samu ƙarfin gwiwar tafiya. Can bayan layin mu muka haɗu da doctor, kasancewar da shi za mu yi tafiyar. Ina zuwa ya buɗe min mota na shiga, muka ɗauki hanyar barin garin. Muna tafiya na cire sim ɗin da ke wayata na saka sabon sim ɗin da doctor ya kawo min wanda za mu dinga waya da shi. Tunda muka ɗauki hanya na kasa yin magana in ban da hawayen da ke zubowa daga idanuwana babu abin da nake yi. Tunanin gida kawai nake yi da halin da za su shiga idan suka san bana gida. Da na sani na fara yi akan wannan shawarar da muka kawo na tafiya. Doctor ne ya lura da halin da nake ciki ya fara lallashi na da kwantar min da hankali. Hakan ya sa na ɗan saki jikina duk da abin na damuna a cikin raina. Ba mu sauka a ko ina ba sai a garin Wagini. Ni na dinga nuna wa doctor hanya har muka kai gidan Hajiyar Wagini. Bayan ya yi parking ne ya kalle ni ya ce, "Please Zara, kar ki sa kanki a damuwa. Ni kaina ba zan so na ganki cikin damuwa ba. Hakan da muka yi shine mafita a gare mu. Kuma kin ga ba wani bakon guri kika zo ba, gurin kakarku ce. Komai zai zama normal. Za mu dinga waya kin ji, ina duba ki saboda kar a samu matsala. Amma idan na samu sauƙin aiki zan yi ƙoƙari na leƙo ki. Sai dai idan na zo zan faɗa miki inda za mu haɗu gudun samun matsala." Na raina raina da ido, ji nake yi kamar in fashe da kuka saboda halin da nake ji a yanzu. Girgiza man kai Sadiq yayi alamar kar na yi kuka. Kasa daurewa na yi na fashe da wani irin kuka mai tsima zuciya. Kallo na doctor kawai yake yi, da alama shi ma jikinsa yayi sanyi da halin da nake ciki. Cikin tattausan lafazi ya fara magana, "Zara, idan har hankalinki bai kwanta da wannan hukuncin da muka yanke ba, gara na mai da ke gida ki auri dan uwanki. Ni sai na haƙura da ke tunda muka taho kike cikin wannan yanayin har muka kawo nan. Gashi kuma tun kan aje ko ina kin fara kuka. Ba zan so ta dalili na ki shiga wani hali ba." Ina jin Sadiq ya fara magana zai haƙura da ni na auri Yaya Faruk saboda zan sa kaina a damuwa, sai kawai na yi saurin dawowa nutsuwata. Na san idan har na koma gida babu abin da zai hana Abba aura min Yaya Faruk. Hakan na nuna cewa na yi ban kwana da doctor kenan. Murmushi da sakarwa doctor duk da iya leɓe na ya tsaya na ce, "Doctor, idan na tuno halin da su Umma za su shiga ne sai hankali na ya tashi. Zan yi ƙoƙari na ga na rage damuwa, fata na mu kasance a tare da kai." Ya ce, "Yauwa Zara, ina so na koma dan kin ga yamma ta yi, ba na son yin tafiyar dare." Jikina ne ya ƙara yin sanyi na tafiyar da doctor zai yi. Yanzu ganin sa zai yi min wuya kenan tunda ban san lokacin da zai sake zuwa ba. Kamar ya san abin da nake tunani kenan ya ce, "Haba Princess Zara, kar ki saka damuwa a zuciyarki mana, ai za mu dinga waya, kuma insha Allahu zan samu lokaci na zo na duba ki." Wayarsa da ta fara ringing ne ya katse mai maganar da yake yi. Ya kalli screen ɗin wayar kafin ya je ya kalle ni ya ce, "Zara, bari na ƙarasa, Dr. Kamal ne yake kira na, ina jin ana nema na ne a asibiti." Kar yadda kai na yi cikin muryar shagwaba na ce, "Doctor, ka tsaya ko ruwa ka sha mana. Yanzu idan na shiga cikin gida sai Hajiyar Wagini ta tambayi wa ya kawo ni. Idan na ce direban gidan su Momi ne ya kawo ni, za ta ce a kai masa abinci da abin sha. Kaga idan har ka tafi za ta iya ɗago ni. Bari na shiga in fito kaji." Fita na yi daga motar na ɗauki jakar kayana na shiga da ita cikin gidan. Samun Hajiyar Wagini na yi a zaune a falanta, ina sallama na faɗa jikinta ina murna. Ita ma dariya ta yi ta amsa min sallamar tana cewa, "Ja'ira, ɗaga ni kar ki ƙara samun ƙafar tawa kin ji?" Ƙara lafewa na yi a jikinta ina dariya. Na ce, "Ke Hajiya, dan ma kin samu na hau wannan ƙafar taki, yaushe rabon da ki samu wanda ya hau?" Ta ce, "Ai yanzu wannan kafar tawa ta fi ƙarfinki, sai dai kuma ki bar wa 'ya'yanku da zaki haifa min ke da soja marmari daga nesa. Allah sarki, ina mai gidana na kaina, kwana 2 ba mi waya da shi ba." Kaza ta da cewa, "Kai Hajiya, yanzu in kika fara zancen nan ba tsayawa zaki ba, ni na manta ma direba na waje ko ruwa ban kai masa ba." Ta ce, "Au Allah sarki, Malam Lawan ne ya kawo ki, shi da shashanci baki ce ya shigo mu gaisa ba. Maza je ki ce ya shigo mu gaisa, sai ki buɗe masa ɗakin baki, akwai abinci a kicin, ki je ki ɗauko masa." Ganin Hajiyar Wagini za ta iya gano ni idan har na shigo da doctor cikin gida, shi yasa na ce mata, "Hajiya, sauri yake yi, Baya so wai yayi tafiyar dare, ruwa kawai ya ce na kai masa. Ta ce ko iska zai bi karewa saurin da yake yi, ai dai ma gaisa ko. Tana gama faɗin haka ta ɗauko wani mayafi da ke kan hannun kujera ta yafa. Jin hajiyar Wagini za ta botsare min yasa na ce mata, to bar na je na ce shigo ku gaisa hajiyar mu, ba sai kin fita ba tunda dai kafar taki ta zama a lallaba. Na ƙarasa maganar da wasa, ita ma cikin wasa ta ce ki yi addu'a ma kafar ki ta yi ƙwarin tawa. Kicin na shiga na ɗauko drinks da ruwa na zuba ɗan madaidaicin tire na nufi ƙofar gida. Buɗe bayan ƙofar na yi na zauna, ganin haka yasa shi ma doctor ya fito daga gaban motar ya dawo baya. Na ce sorry doctor, na barka kai kaɗai ko, na faɗa cikin siririyar murya. Wani kallo ya jefo min mai isar da saƙonni da dama ya ce kar ki damu Zara. Tsiyaya masa ruwa na yi a glass cup na miƙa masa, ya karɓa ya sha kaɗan ya ajiye, yayin da ya ɗauki drink ɗin ya fara sha. Mun ɗan taɓa hira da shi kana muka yi sallama da doctor. Ina ɗaga masa hannu, shi ma yana ɗaga min. Tunanin kewar shi da zan yi kawai nake yi. Sai da na ga tafiyarsa sannan na koma cikin gida. Hajiya ce ta kalle ni ta ce ina kuma Malam Lawan ɗin na ga kin shigo ke kaɗai? Na ce ya tafi, ya ce na gaishe ki. Ta ce au, yanzu sai da ya tafi bai shigo mun gaisa ɗin ba, to ai kenan. Sanin idan na zauna Hajiya ce za ta dame ni da tambayoyinta, hakan yasa na wuce ɗaki na barta a falo. A can ɓangaren su Ummu kuwa, bayan ta tashi daga bacci ne ta fito falo tare da ya zaune bata ji motsi na ba. Hakan yasa ta tashi ta dawo ɗaki na dan ta duba ni. Ganin bata ganni ba yasa ta duba cikin ban ɗaki na, amma bata ganni ba. Haka ta dinga duba ko ina a cikin gidan amma bata ganni ba. Mamaki ne ya kama ta dan ita ta san ba mi da ita zan fita ba. Fitowa ta yi harabar gidan ta kira sunan Malam Musa mai gadi. Jin kiran da Ummu ke masa ne yasa ya fito daga ɗakinsa da sauri. Ya ce Hajiya gani. Ummu ta ce dama tambayar ka zan yi, baka ga fitar Fatima daga gidan nan ba? Na tashi daga bacci ne ban ganta ba. Ya ce gaskiya ban ga fitar ta ba, ina jin ko lokacin da ta fita na shiga ban ɗaki ne. Ta ce to babu komai Malam Musa, za ka iya tafiya. Tana gama faɗin haka ta juya ta koma cikin gida. Ɗauko wayar ta yi ta kira Anti Jidda ta tambaye ta ko na zo gidan nan. Anti Jidda ke sanar da ita ban zo ba. Haka Ummu ta kira Anisa ta ƙara tambayar ta ko na zo, ita ma ta ce mata ban je ba. Duk inda Ummu take tunanin zan je ta kira ta tambaya an tabbatar mata ban zo ba. Gashi tana ta kiran namba ta amma ba ta shiga. Ganin haka yasa Ummu ta kira Abu ta sanar masa halin da ake ciki. Ko minti 20 bai ɗauka ba sai ga Abu da Yaya Khalil sun shigo a tare. Abu ne ya kalli Ummu wanda hankalinta ya fara tashi ya ce Hajiya, ya aka yi Fatima ta fita baki sani ba, kuma ba gidan ƙawayenta ta tafi ba? Ya karasa maganar da tambayar ta. Ummu ce ta nisa ta ce bayan na tashi daga bacci na ji ban ji motsinta ba, na shiga ɗakin ta na ga ban ganta ba, na kira gidan su Jidda da Anisa wai bata je ba, har ƙawarta ɗin nan Aisha ita ma na kira ta ta ce min wai bata je ba. Na kuma tambayi Malam Musa ya ce bai ga fitar ta ba, sai dai Khalil ya je gidan wannan ƙawar ta ta Halima ko ta tafi can. Abba ne ya kalli Khalil ya ce Khalil, je ka gidan ƙawar Fatiman nan kaga ko ta je. Ya ce to Abu, bar na je. Yaya Khalil ya amsa kana ya juya ya bar falon. Abba ne ya nisa ya ce karki damu Hajiya, insha Allahu ba nisa ta yi ba. Ummu ta jagoran numfashi ta ce Allah dai ya sa Alhaji. Bayan yaya Khalil ya je gidan su Halima ya tambaye ta ko na zo, ita ma ta tabbatar min cewa ban zo ba. Ganin yanayin yaya Khalil ya sa ta ji tausayin sa, ta san suna cikin wani hali gurin nema na. Matsalar da aka samu shine ban faɗa mata inda zani ba. Dama tun farko ita bata ba da goyon baya wajen yin tafiyar nan ba. Da haka suka yi sallama da yaya Khalil ya dawo gida jiki a sanye. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar Wahid Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube.